بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على امتنانه. Ya ku ‘yan uwa, huɗubar mu a yau tana magana ne akan abin da ya shafi falalan aikin haji da waɗansu sashi na hukunce-hukuncenta, wadda aikin haji za mu iya cewa lokacinta ya riga ya yi, domin muna cikin watanni ne na aikin haji, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, wadda su ne waɗannan watanni guda uku, wato Shawwal da Zulqa'ada da kuma Zulhijja, wadda za mu iya cewa a lalle aikin haji yana dab da dab da farawa, wadda kusan waɗansu ƙasashe ma sun fara isa ƙasa mai tsarki. Ya ku ‘yan uwa, ku sani aikin haji ɗaya ne daga cikin rukunai na musulunci, kuma yana daga cikin ibadu waɗanda suke masu falala ƙwarai da gaske, wanda suna da girma. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da samun kansa cikin waɗanda za su je aikin haji, ya gode wa Allah, ya yi farin ciki da haka, kamar yadda Allah ya ce: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Mu sani cewa ana buƙatar kyakkyawan ƙuduri a cikin zukatanmu domin zuwa aikin haji. Kada mutum ya nufaci wani mummunan abu da zai je ya aikata a aikin haji, ya ɗauka zai tafi wani wuri ne mai girma, mai daraja, domin sauke wani babban rukuni cikin rukunai na musulunci, wadda yin haka ɗin zai sanya shi ya yi kimtsi. Yana daga cikin kimtsin da dai shine ya zauna ya koyi abin da zai je ya aikata. Abin da ake zuwa na yin aikin haji, ka tabbatar ka samu malamin da zai riƙa ɗora maka, ko ka tafi wuraren da aka buɗe aka ware su domin koyan wato ainihin aikin haji, ta yadda za ka gane abin da za ka je ka yi, ba don komai ba sai saboda tarin falalan da yake da shi. Sannan kuma irin wannan lokaci yadda aikin haji kullum yana ƙara tsada, yana nisa da waɗanda suke masu ƙananan ƙarfi, to ya gwada cewa lallai mutum idan ya samu wannan dama, kada ya yi wasa da ita, ya yi ƙoƙari ya ga cewa wato ainihin ya je ya yi abin da ya kamata ta hanyar koyon aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umra zuwa wata umra tana kankare abin da aka aikata a tsakaninta na zunubi, sai ya ce haji karɓaɓɓe ba yi da wani sakamako sai aljanna. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, ku sani aikin haji babban lamari ne. Idan mutum ya yi shi ya mutu bayan aikin haji, to wannan akwai kyakkyawan zaton cewa yana gidan aljanna. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya aikin haji bai yi alfasha ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba yi da komai na zunubi. Hadisin na Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa na ce, ya manzon Allah, ni fa ina ganin jihadi kan ba shine mafi falalan aiki ba. Sai annabi ya ce, eh, mafi girman jihadi, mafi kamewa, mafi tattarewa cikin jihadi shine yin aikin haji karɓaɓɓe. Saboda haka lalle wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Lalle waɗannan hadisai duka suna ishara da su da waɗansu akan falala da girma da daraja wato ainihin na aikin haji. Duk wanda Allah ya sa ya samu kansa a ciki, ya kiyaye kada ya je aikin haji ya yi waɗansu abubuwa wanda za su lalata masa wannan aiki nasa. Mu sani cewa aikin haji yana da rukunai, yana da kuma ainihin wato wajibai. Idan an ce rukuni, shine ana nufin abin da aikin ba zai yiwu ba sai da shi, ta yadda in ka bar wani abu a ciki, to ka sani cewa aikin hajjin ka bai zama cikakke ba. Idan ko aikin haji bai zama cikakke ba, yana nufin cewa aikin haji bai zama wato ainihin karɓaɓɓe ba. Dole sai ka yi gyara. Gyaran nan shine ka zo da abin da wato ainihin ka bari. Idan kuwa ya kubce, Kaman Arfa, wadda ita idan ta kubce mutum bai samu dama ya tsaya ko da na awa 1 ne ko rabin awa ba, ko da ma kai wucewa ne ka zo ka bi ta cikin Arfa, da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa arfanka ta yi. Wato ko da wucewa ka yi ta cikin wurin baka tsaya ba, kuma ko da ainihin wato kafin wucewan wannan rana ɗin ka tsaya ne na minti 1, to Arfa ka samu Arfa. Amma matuƙar baka same shi ba, to aikin hajjin kwata-kwata ma bai yi ba na wannan shekara, sai dai ka sake zuwa wani shekara. Waɗannan rukunai yana da matuƙar muhimmanci mutane su kiyaye su. Na farko, ɗaukan niyya daga miƙati. Mutum ya ɗau niyyan aikin haji daga miƙati. Matuƙar ka zo ka wuce miƙati ka tafi, baka san ma wani niyan aikin haji ka tashi yi ba, kai kawai ka zo ka wuce kaga ana wucewa, ko shakka babu baka ɗauki niyan aikin haji ba. To lallai ka sani cewa in ka je ka yi ma yawo kawai kai dan baka yi aikin haji ba. Ɗaukan niyya daga miƙati rukuni ne, musamman ga waɗanda suke hajin kirani ko ifradi. Wanda suke yin tamattu'i, in sun ɗauki niyya na umra, su sani ranar 8 za su sabunta niyya na aikin hajji. Hakan nan tsayuwa a Arfa mun yi bayani a kan shi. Hakan nan ɗawafi, wato wadda ake kiran shi ɗawafu al-ifada, wato ɗawafin da ake yi bayan an dawo daga ainihin a zaman Arfa, a zaman Mina, wato za a yi wannan ɗawafi da shi da sa'ayinsa. Duka waɗannan suna daga cikin rukunan hajji. Duk wanda ya sake ɗaya daga cikin waɗannan, ya sani hajjinsa bata zama cikakkiya ba. Sai wajibai na hajji, akwai wato ainihin ihrami ɗin daga miƙati. Ihrami shine a sanya waɗannan abin nan fararen kaya, fararen zani da zaka ɗaura da kuma wanda zaka yafa. Lallai ana buƙatan wannan ya zama tun daga miƙati ka sanya shi. Sai kuma tsayuwa wato zuwa ainihin wato faɗuwar rana, da kuma kwana wato ainihin a Mina, da kuma wato mutum ya tsaya har zuwa faɗuwar rana a Arfa kenan. Wannan yana daga cikin wajibai. Amma idan mutum ya bar Arfa rana bata faɗi ba, babu komai, amma dai ya sani ya zauna ɗin har rana ta faɗi shine dole, wajibi ne wannan. Sai kuma kwana wato a Mina, kwana a Mina da kuma Muzdalifa. Idan mutum ya kwana a Mina, lallai ne ka kwana a Mina. Sannan in ka tafi Muzdalifa kuma, lallai ana buƙatan mafi kashi ka kai zuwa rabin dare. Mafi kashi, shi ma kwana ake yi, amma dai in ka kai rabin dare ka tashi, to babu komai, za a iya cewa ka sauke abin da yake kanka. Hakan nan kuma jifa, shi ma na daga cikin wajibai. Hakan nan aski, hakan nan kuma wato ɗawafin bankwana. Waɗannan duk suna cikin wajiban aikin haji. Wanda duk ya bar ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ya yi yanka, wato kafin aikin hajinsa ya zamo cikakke. Sa'annan akwai sunnoni da kuma wato ainihin abubuwan da ake so a rinƙa yawan aikatawa. Yana daga cikin wato sunnoni su ne musamman abubuwan da ake yin su a ranar sallah, wato kaman yanka, wato mutum ya yi yanka a ranar sallah, ko ya yi aski, ko ya yi ɗawafi da sa'ayi. Waɗannan ana so a sunna a yi tartibinsu, a jera su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To amma idan aka tsallake wani, wato aka yi gabatar da wanda shine na farko ya koma ƙarshe ko ya dawo tsakiya, to duk waɗannan babu komai a kai. An so a jeranta shine sunna. Amma in ba su jerantu ba, to in aka yi wani aka tsallake saboda yanayin zuruf, yanayin da ya ba da ma mutum dama abin da ya ga zai iya fara yi ya fara da shi, to wannan babu komai akan haka. Saboda haka lallai wajibi ne mu nisanci abubuwan da za su lalata mana aikin hajji. Misali, sanya tufafi ɗinkakke, wajibi ne alhazai su nisanci haka. Za ka je ka ga mahajjaci an je an samu wuri an zauna, sai ka ga gashi ya zo har ya wuce miƙati, ko ma ana zaman Mina ko ana kaza, sai ka gan shi da gajeren wando a jikinsa ya ɗaura zani. Ai wannan gajeren wando da ka sa ya ɓata maka wannan ɗaura zanin da ka yi. Babu sa wani gajeren wando, babu sa singileti, duk waɗannan babu. Zallan ɗaura zani kawai za ka yi, sai kuma mayafi kawai. Kai dai ka san inda za ka rinka zama, ka rinka daidaituwa. Amma kana sawa wannan ɗinkakke, to ka wargaza wannan ihrami da ka sanya. Hakan nan kuma ba a rufe kayi, wato mutum ba zai rufe kayinsa ba.
Idan mutum ya rufe kansa, ya sa hula ko ya sa wani abu mayafi, ko kuma ya ɗauki shi kansa ihramin ma ya rufe kansa da shi, alhalin bai yi tahalluli na farko ba, to wannan ma ya aikata abin da ake kiran shi mahzuratul ihram, kuma lallai ne ya sani akwai akuya a kansa, sai ya yanka ta. To hakan nan a amfani da abin da ya shafi abubuwa masu ƙamshi, kamar turare, kamar mai mai ƙamshi da makamantan waɗannan. Da zarar mutum ya riga ya sanya wannan ihrami, sai dai in dama jikin ihrami akwai turare ka sa, wannan babu laifi. Amma a ce bayan ka sa ne da ka sake sawa, wannan ba daidai ba ne in kai ka aikata mahzuratul ihram. Hakan nan cire farce ko gashi na kai ko na hamata ko na gaba, duk waɗannan suna daga cikin mahzuratul ihram. Hakan nan neman aure ko ɗaura aure, wato ana cikin wannan ihrami, duk waɗannan suna daga cikin mahzuratul ihram wadda ya zama wajibi a kiyaye su. Saboda haka ya ku ƴan uwa a mahajjata, abinda za mu ƙara gaya muku dai shine ku yi ƙoƙari ku nemi wato waɗanda suke masana da kuma wuraren da ake karantaswa yana da matuƙar muhimmanci. Yin haka ɗin don a guje ma abubuwa guda biyu. Kar ka je ka yi hajijiya, ka yi ta yawo a filin wuri, ka dawo baka da lada wato na wannan aikin da ka yi bayan ɗawainiya da wahala da ka sha, sai zama amilatun nasiba, wato an yi aiki mai wahala kuma ba a samu ladan komai ba. Abu na biyu kuma, in kai ne ka tara dukiyarka ka je ka biya, to kaga za ka yi asaran dukiyarka. Saboda haka wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne lallai wuraren da ake karantarwa kowa ya je ya zauna a karantar da shi. In son samu ne ma, in akwai wuraren da za a riƙa yi ana ɗan yin practical na abin da ake karantawa, yana da muhimmanci. Saboda aikin haji da shi da zakka da gado, duk in ka karanta su a littafi, in ka je a ƙasa za ka aikata, sai ka gane kaman baka gane abin sosai ba, wato ɗan rabi da rabi ka gane. Saboda haka yana da buƙatan in ma an samu dama yadda za a riƙa yi ma mutane practical, a riƙa musu ɗin, zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Lokacin da suka je wurin da ake aiwatarwa, za su ga cewa abin wato yana da sauƙi. Saboda haka muke kuma kira ga su mahajjata daga ƙarshe, lallai su zama masu bin doka da oda wato a ƙasa mai tsarki, su wakilci wannan ƙasa tamu mai albarka a matsayin cewa ƙasa ce ta mutane waɗanda suke masu addini, ko mutane ne waɗanda suke masu kiyaye dokoki. Karka banda faɗa, banda zage-zage, banda cin mutuncin juna, banda hayaniya. Duk wanda ya je aikin hajji yayi irin waɗannan abubuwa, suna daga cikin abin da za su lalata masa hajji. Hakan nan alaƙa da ainihin wato matattaki mata tsakaninsu da maza a irin wannan hali, a lokacin da ake irin wannan ibada, lalle ba daidai ba ne. Wajibi ne mutane wato su guji yin haka ɗin, su kiyaye. Mu zama jakadu waɗanda suke na ƙwarai a wannan ƙasa wato ainihin mai tsarki, kuma mu zama masu yin addu'o'i ga wannan ƙasa tamu da jihohinmu da shugabanninmu da mu kanmu da gidajenmu duka, mu riƙa sa su a cikin addu'a, mu sa wannan ƙasa a cikin addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo mana gyara a cikin wannan ƙasa. Wahalhalu da ake fama da shi a cikin wannan ƙasa, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Dukkan abin da yake damin mu, Allah Maɗaukakin sarki ya magance mana. Kuma mu yi addu'a ainihin wato su shugabanninmu, Allah ya gyara mana su, Allah ya ɗora mana su akan hanya, Allah ya ba su iko su rinka sauke ɗawainiya da nauyin da yake kansu. Mu ma kuma mu yi ta addu'a ma kanmu, Allah ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Lalle wannan ƙasa tamu tana buƙatar irin waɗannan addu'o'i masu ƙarfi, saboda yanayin abubuwa da suke kaiwa da kawowa da tangal-tangal da ake yi, musamman dai mahajjata da za ku je wurin da ba za ku shiga wani hayaniya ta duniya ba, zallan abin da ya kai ku kenan, ku nace da yin haka. Ga damina ana ganin ana watan 5, shi ma har an doshi wato ainihin rabinsa, babu ruwa sauƙaƙe wanda za a iya wannan da shi. Su ma duk waɗannan isharori ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala, yakan riƙa gwada mana cewa akwai gyararraki cikin ayyukanmu. Dole ne mu dage, mu yi haƙuri, mu rinƙa gyarawa, kuma mu rinƙa komawa zuwa ga Allah. Kuma duk wata fursa da muka samu dama, kar mu yi sakaci da ita, mu roƙi Allah. A'a, mun samu waɗansu kwanaki ne da ake yin azumi karɓaɓɓu, ko kuma lokacin da ake amsa addu'o'i, ko cikin dare, ko kaza, ko waɗanda za su tafi aikin haji, kar mu manta da wannan ƙasa wajen yi mata addu'a.
Hakan nan shugabanninmu, gwamnoni waɗanda suka taimaka ma ainihin wato mahajjata, su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Musamman mu a nan Bauchi, mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa, muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri.